Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Sozo. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Har suka kusa zuwa Kano Hafiz baya magana, yana kwanciya dafiya hannunsa akan zuciyarsa. Zara-zaran gashin idanunsa sun jike da hawaye jakwab. Ganin hakan ya sanya Habibullah tsokanar har ya samu Hafiz ɗin ya ɗan ji dama. Yana amsa mishi a haka suka ƙarasa shiga garin Dabo daga Dukku, Kano. Gaba ɗayan gidan kowa ya ji daɗin dawowar sa Habibullah, abinci aka shirya masa a falon Hajiya Binta. Hafiz ya ɗiba ya koma gefe yana ci yana sauraron hirar da suke yi. Hajiya Ziyada na gefen Hafiz tana saɓule masa ƙaya a jikin kifi. An gyare ko'ina a sabon gida, amma yaya ya ƙi amincewa su koma, ko za ka same shi? Shi dai shiru Hafiz ya yi, don gaskiya shi ma yana kwaɗayin su ci gaba da zama a nan ɗin. Don in dai mamma a nan za ta tare ba inda za shi, ma nan ɗin ya fi ai. To shi kenan tunda kai ma ka amince. Ta ƙarasa faɗa tana ɗora masa kifin da ta gyara a kan abinci. Sa'an kuskus ɗin me ake ne? Ga kuma kifi ana cire masa ƙaya. Wannan son kai da ake nunawa ta ko'ina ya min yawa. Habib ya faɗa yana taɓe baki. Gaba ɗaya 'yan falon suka sa dariya. Hafiz ya murmushi kawai yana ci gaba da cin abincinsa. Suka ƙarasa ci, Habib ya ja shi suka fita. Sashen Hajiya Ikilima suka je suna ta hira da sauran ƙannen nasu kafin su fice su koma ɓangaren Ummi. Gobe idan Allah ya kai mu mutuniyar taka za ta dawo fa, haba dai, Allah kuwa. Da rana wajen 12:30 haka, masha Allah, Allah ya kai mu. Za mu je ɗauko ta insha Allah, ko Hafiz? Hafiz da ke danna wayar sai ya ɗaga idanu yana kallon sa. Sorry, me ka ce? Ai na sani ya ninka sai kai. Ƙanwar mu za mu ɗauko a airport gobe. Okay, Allah ya kai mu. Hafiz dai ba ruwan shi, magana bata dame shi ba, Ummi ta faɗa tana murmushi. Hafiz ya murmushi shi ma yana gyara zamansa. Habib ya kalle shi yana dariya. Idan ya saba da ku har hira yana ɗanyi, haba dai Allah kuwa. Lallai to Allah ya sa. Nan dai suka ci gaba da hirar, lokaci zuwa lokaci Hafiz kan saka baki a yi da shi. Har fura suka sha sannan suka mata salama suka tafi. Thursday. Tun sassafe ya fita a ofis ya dawo wajen 11, nan ya tashi Hafiz yana a zazzalarsa. Kan su tafi airport yanzu. Da ƙyar Hafiz ya tashi ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Ƙananun kaya ya saka, riga mai dogon hannu da wando jeans, ya ɗora pickup a kansa. Ganin hazon da ake yi, shi kuma Habib ya shirya cikin manyan kaya, riga iya gwiwa da wando na shadda. Bai saka hula ba, ya dai taje sumar kansa. Motar Habib ɗin suka shiga, ya ƙure waƙar ɗan ƙwairo suka fita da reverse. Kamar Hafiz zai yi kuka haka waƙar ta cika masa kai. Ɗan canza mana please, waƙar ɗan ƙwairon ko ɗan waye ma please, ya yi yawa. Habib ya taɓe baki, ya zare CD ɗin ya zura wani disc na Mamman Shata. Hannu Hafiz ya sa ya dafe kansa yana cije leɓe. Sai me kuma? Ba zan canza ba, no please, ba ka da wasu ne? Ko ka kashe gaba ɗaya ma kawai. Ka ji yaro, motar ka ce? No to ba zan kashe ba, kar ka kashe. Suka yi faɗa na 'yan mintoci kafin Habib ya sa dariya yana tunkuɗe kafaɗar Hafiz. Hafiz ɗin ya murmushi yana girgiza kai. A haka suka ƙarasa airport ɗin, Habib ya juya yana duba inda zai fakin yana magana. Ita ce sarauniyar tawa fa. Surprise zan muku duka kai da ita, yau za ta ganka, za ka ganta. Ka girmama ta please, ita ce za ta zamo matar yayanka. Sure thing, babban yaya. Habib ya yi dariya yana rage sautin waƙar Mamman Shata da ke tashi. Bara na je na taho da ita. Kai za ka mai da mu gida, ni zan koma baya mu ɗan hira. Ok, ba matsala. Hafiz ya amsa mishi. Habib na fita daga motar Hafiz ya koma mazaunin Habib ya zauna. A hankali ya sa hannunsa ya zare disc ɗin Mamman Shatan yana tsaki. Bluetooth ya kunna ya haɗa da na wayarsa. List ɗin waƙoƙin wayarsa ya shiga dubawa a hankali yana jan ƙasan leɓensa. Habibullah kuwa Dalal na fitowa ya tare ta yana karɓar akwatin hannunta. Welcome back sarauniyata. Yau ba office ne? Na gode sosai Habib. Da brother na muka zo ɗaukar ki, twin brother na Hafizullah. Ɗan dakatawa ta da tafiyar tana kallon sa, gaban ta buga da ƙarfi. Habib ya shiga tambayar da ko lafiya. Samun kanta dai da saisaita kanta, ba komi.
Agogona na manta a flight, mu koma ciki kenan? No, mu je kawai. A hankali suka juro suna tafiya, gaba ɗaya hankalin Dalal baya jikinta. Har wajen motar suka ƙaraso. Hafiz kansa na waya yana selecting waƙa. Habibullah yana buɗewa Dalal murfin mota. Hafiz na saka waƙar Westlife To My Love. Shi bai ma san sun shiga ba. Surprise! Habib ya taɓo Hafiz da ke ajiye wayarsa a hankali. Motar ta ɗauka da taken waƙar mawaƙan Westlife, slow and romantic waƙar soyayya mai suna My Love, ta fara tashi a hankali. I'm empty street, I'm empty house, I hold inside my heart. A hankali Hafiz ya juyo da kansa zai gaisa da budurwar yayan nasa, numfashinsa ne nemi tsayawa. Bugun zuciyarsa ya shiga bugawa da ƙarfi. Har kana iya jiyo sautinta. Kasa magana yayi yana ta kallon Dalal da ita ɗin ma shi take kallo. Kin ga kama ko? Habib ya faɗa bai san dawar garin ba, ya sake cewa haka duk mutane ke shiga mamaki idan muka haɗu tare, identical twins. Hafiz ya saurin juyo da kansa yana gyara muryarsa. Wani hawaye ne ya taho masa, ya danne shi yana na zuciya. Ina yini? Na manta ban gaya maka ba Hafiz. Ita ma ta yi karatu a Madrid fa. Ko sarauniyar? Dalal ta ɗaga kai tana kallon Habib, can ta sauke ajiyar zuciya tana cewa lafiya ƙalau, kana lafiya? Alhamdulillah. Hafiz, canza mana waƙar nan kamar da wadda muke ji. Ta Mamman Shata ko a bar shi kina so yes, so and trailing. Anything for my love. Suna tafa Habib na zuba zance amma zukatan mutum biyu musamman Hafiz na cikin damuwa. Kuka yake sosai a zuciyarsa, da ƙyar ya ci gaba da driving ɗin yana tari a hankali. Ga waƙar My Love sai tashi take tana repeating kanta ko ta ƙare. Da ya kallo mirror za su haɗa idanu ta baya, gashi tana hannun saitinsa, shi kuma Habib yana ta can ɓangaren. Da sun haɗa idanu zai janye nasa da sauri yana kallon gabansa. Hannu a sannu a hankali har suka ƙarasa gida, yana sauke su ya wullawa Habib maƙulli. Bros, bara na je na huta, ba za ka shiga a sake gaisawa ba ko sai an jima? Gyaɗa kai kawai yayi ya shige sashin da suke shi da anti Ziyara da sauri. Habib ya kinkimi akwatin Dalal ya shiga da shi ciki, tana biye da shi a baya. Haka suka ƙarasa shiga babban falon Ummi. Shiga suka yi bakinsu ɗauke da sallama, Ummi ta yi saurin tarbar su bakinta ɗauke da murmushin ganin tilan ‘yar tata Dalal. Sannu ku da zuwa Habib, sannu da ƙoƙari, Allah ya albarka, amin Ummi. Cewar Habib yana murmushi. Dalal ta rungume Ummi, sun ɗan jima a haka kafin Ummi ta janye ta suka zazzauna a kan kujera. Fanna, kawo ruwa da lemu. Ummi ta ƙwallawa mai aikin ta kira, sauri nake Ummi, za mu dawo an jima da Hafiz. Eh, duk da haka dai ba za ka tsaya ka sha ruwan ba Habib, ka tsaya mana. Wallahi a ƙoshe nake amma bara na karɓa, na gode. Fanna ta miƙa masa ruwa da lemon ya karɓa yana mai sake yi wa Ummi godiya. Ina Hafizullah kuma? Ya tafi ya je ya huta. Da ke a dawowa shi ya tuƙo mu. Gaskiya da tazara kam tsakanin airport da nan, na gode sosai, Allah ya muku albarka, na gode Habib, na gode sosai. Fita ya bayan ya ƙara musu sallama, nan Ummi da Dalal suka shiga hira. To ya su Muhsin ɗin? Muhsina kuwa ta dawo? A'a, tana law school amma anti ta ce sun kusa fitowa. Muhsin yana nan ƙalau. Masha Allah, yanzu babu komai hutun da kika ƙara ko? No, ba komai, ai na kira a waya na sanarwa asibitin uzurina. To alhamdulillah, Allah sarki Habib yaron kirki, ina gaya musu zaki dawo sai ku ya ce za su ɗauko ki shi da tagwansa. Eh, sun zo suna kama. Ai babu abin da ya raba su sai dai kawai ɗan hasken fatar Hafiz da ta ɗara ta Habib. Eh gaskiya, ci abincin Hayati ki huta. To Ummi. Abincin da ta ɗiba a plate tana ci tana tunanin su Habib. Tana gamawa ta haye sama ɗakinta. Wanka ta yi da ke bata sallah, ta haye kan gado tana janyo laptop ɗinta, nazari ta shiga yi. Ta barbaza littattafai wajen huɗu a gabanta, kowanne kuma tana duba shi. Heart attack, myocardial infarction. Ta faɗa a hankali tana mai sake tunano duk haɗuwar da suka yi da Hafiz. Zura ƙasan biron ta yi a bakinta tana mai tunano yadda zuciyarsa ta shiga bugawa ɗazu. To Allah ya sawwaƙe. Tana mai sauke bahaguwar ajiyar zuciya. Wayar ta janyo bayan ta maida littattafan da laptop ɗin nata gefe tana hawa online. Adil ya shiga kiranta a WhatsApp call.
Ba yadda ta iya haka ta ɗauka tana mitar anya ko yana karatu a ƙasar da ya tafi. Hafizullah da sauri ya shiga cikin falon yana sallama a hankali. Wa alaika salam, har kun dawo Hafiz? I ya faɗa yana mai wucewa ɗakin da yake a matsayin nasa da ya sauka. Lafiyarka kuwa ko jikin ne? Ta tambaye shi cike da damuwa. Ba komai mai. Ba komai ma, kaina ne kawai yake ciwo. To za ka ci abinci ka sha magani ka ji? Na ƙoshi ma, zan sha maganin a ɗaki. To Allah ya ƙara sauƙi, sannu. Ɗakin sai ya shige yana jingina a ƙofar da ya rufe. Wasu hawaye ne suka shiga zubo masa masu zafi. Ya sa hannunsa yana gogewa. Astaghfirullah ya rabbi. Ya faɗa a hankali yana shishshekar kuka. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake, zuciyarsa na wani irin bugawa da ciwo. A hankali ya zauna a bakin gado yana dafe kansa da hannuwa biyu. Tunani kawai ya shiga yi, kenan Dalal ‘yar Ummi ce, ita ce ‘yar yayarta da Anty Hafsat ɗin nan ke faɗa a Abuja. Dama Dalal ce Habib ke gaya masa tun yana Madrid. Dama Dalal ce wadda Habib ya yi wa confessing ranar Thursday, ranar da suka sauka Abuja ya mata gani na biyu. Najeriya ɗin da ta zo dama gidansu ta sauka. Mahaifiyarta na auren baba. Rintsa idanu ya a hankali yana matse hawayen da ke ‘yar tsere sosai. Mura har ta kama shi, ya janyo tishi yana goge fuskarsa. Ashe ita ce wadda na yi wa message jiya on WhatsApp? Ya tambayi kansa yana jujjuya kai. Dalal ce budurwar Habib, twin brother na, wanda nake ƙauna, shi ma ita yake muradin samu. What a new world! Wace irin sabuwar duniya ce na tsinci kaina a ciki ni Hafiz? Jujjuya kansa ya shiga yi yana zubar da hawaye a hankali. Soyayya baki min adalci ba, kin haɗa zuciyata da son abin da ba zan mallaka ba, kaico. Miƙewa yana dafa da ƙirjinsa ya shiga banɗaki yana daddafe bango saboda yadda jiri ke ɗibansa. Wanka ya canza kayan jikinsa zuwa jallabiya. Ya saka wanda ya cire a kwandon kayan wankin da mata ce ya ringa ajiyewa za a wanke. Kan gado ya haye bayan ya ɓallo magungunansa ya sha, cikin haka wayarsa ta fara ƙara. Da ƙyar ya ɗauka saboda yadda bacci ya fara rinjayarsa. Assalamu alaikum, na'am mamma, barka da rana, alhamdulillah. A'a ba komai. Kaina ne yake ɗan ciwo, na sha magani, i na kwanta ma. To mamma, amin amin, yauwa sai an jima. A gaida su Gwaggo da anti da kawu. Ajiye wayar a gefe yana mai janyo bargo ya lulluɓe jikinsa saboda sanyin da ya fara ratsa jikinsa baki ɗaya, gashi na'urar ba da sanyin da ke ɗakin a kashe take. Hafiz zazzaɓi ya sa sanyi yake ji sosai, sai ƙudundunewa yake da bargo yana rawar sanyi. A haka barci ya ɗauke shi. Knocking ɗin ma da ta shiga yi da ƙarfi ne ya sa shi tashi a baccin da yake, wanda gaba ɗaya mafarkin akan Dalal ne. Da sauri ya miƙe yana dafe kansa da ke barazanar faɗowa saboda ciwo. Ma, ya buɗe ƙofar yana kiran sunanta. Hafiz, me ke damun ka ne? Ƙarfe 5 fa, ko abinci baka ci ba? Ka san yanayin ciwon ka, ga kuma sallah har an yi la'asar tuni. Yamma ta yi. 5? Subhanallahi, wallahi bacci ne ya ƙwace ni. Ka yi sallar sai ka fito ka ci abinci to. Banɗaki ya shiga ya sake yi wanka haɗi da yin alwala. Sallolin da bai yi ba na azahar da la'asar ya rama. Ya zauna kan sallah yana roƙon Allah gafara haɗi da addu'a. Allah ka cire min son baiwar nan taka Dalal. Ya Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Ya Allah kada ka bar ni da son raina idan har ba alkhairi ba ne a gare ni. Yana shafa addu'ar Habib na turo ƙofar. A'a, kai kuma wace sallar kake? Makara ne, bacci ne ya ɗan ɗauke ni. Ayya. Wait, ba dai jikin ba ne ko? Na ga ka faɗa idanunka sun sauya. Kaina ne yake ɗan sara min. Amma ya saki har na yi bacci ma. Sannu, Allah ya ƙara maka lafiya. Amin amin. Mamma ta kira ka ko? I, ta kira ni, anjima idan za mu wuce sai mu kira mu masa sallama. Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allahumma amin. Ka shirya, idan an yi isha'i za mu je wajen Dalal da kai. Baya son zuwa amma kada ran ɗan uwan nasa ya ji rashin daɗin zuwan nasa yasa ya amince kawai ta hanyar ɗaga kai. To shikenan, idan na shirya zan zo mu wuce. Okay. Habib na fita Hafiz ya dafe saitin zuciyarsa yana numfashi sama-sama. Sunan Dalal ɗin da ya kamo masa ya famo masa ciwo. Na yi haƙurin mamma na shekaru 28 balle wata mace. Ya Rabbi ka cire min ƙaunar Dalal a zuciyata. Ka musanya min da mafi alkhairi. Ya ƙarasa faɗa yana miƙewa tsaye. Wata kujera da ke gefe ya zauna ya janyo Alƙur'ani a kan teburin.
Yana karantawa a hankali cikin ƙira'arsa mai daɗin sauraro. Ana kiran magariba ya tafi masallacin da ke cikin gidan ya yi sallah a jam'i. Bai tashi ba yana ta lazumi har aka kira isha'i. Ana idarwa ya tashi ya koma mazauninsu. Rasa kayan da zai saka ya shi ba abin ya saka pickup domin baya son abin da zai haɗa idanunsu waje ɗaya. Ba don kar Habib ya fuskanci kawai da wata a ƙasa ba ma, babu abin da zai sa ya ji. Jallabiyar jikinsa ya bari ya zura dogon jeans ta ciki ya ɗora hula ba kaɗan ba ya kyau. Turarurruka ya bi jikinsa lungu da saƙo ya feffesa. Yana cikin gyara zaman hular kansa Habib ya kira shi a waya, "Fito mu wuce, ina waje." "Okay." Slippers house shoe ya zura ya fice a wajen. Habib da ya canza kaya zuwa manyan riga da wando na shadda da suka amshi ƙirar jikin shi. Ya ɗaura hula kalar shaddar, gaba ɗaya sun yi kyau ba kaɗan ba. A jere suke tafiya suna hira wanda duk rabin hirar Hafiz yana yin ta ne da ƙyar har dai suka ƙarasa sashin Ummi. Gaishe da Ummin suka yi, Ummi ta sa Fanna ta kira Dalal a sama. A falon baƙi suka zauna, Fanna ta kai musu ruwa da lemo. "Godiya muke ƙanwata," Habib ya ce da Fanna mai aiki. Ta ɗan risina kafin ta fice tana murmushi. Wayar Habib ɗin ce ta shiga ƙara alamun kira na shigowa, miƙewa yana kara wayar a kunnensa. Ya fice ya ce, "Ina zuwa bros." "Okay." Hafiz ya amsa mishi a hankali yana dudduba wayarsa. Nadiya sai miss call take masa ta WhatsApp call, a dole ya amsa tarin saƙonninta da "Assalamu alaikum. Thank you." Sanye take cikin doguwar rigar atamfa ɗinkin A-line. Lulluɓe kanta da mayafi ta bata ɗaura ɗan kwali ba sai ƙamshi ne ke tashi daga jikinta mai sanyi, tun daga nesa ta shiga ƙare masa kallo. Yana sanye cikin baƙar jallabiya ya ɗora hula a kansa da ta amshi yanayin jallabiyar. Kanannaɗaɗɗen gashin kansa ya amshi yanayin zaman hular, fuskarsa mai cike da annuri da kamala. Ya sunkuyar da ita yana duba wayarsa. Hasken wayar dallare kyakkyawar fuskarsa ya yi. Zara-zaran gashin idanunsa sun kwanta luf akan idanunsa manya tabarkalla, farare da su tamkar ya shafa kwalli saboda idanun nasa na ɗauke da girma mai kyau. Yanayin ƙirar jikinsa ya dace da shi, shi ba mai ƙiba ba shi ba ramamme ba. Dogo ne sosai, yanayin yadda ya zauna ya miƙe ƙafafunsa da ke cikin slippers, kana hango ƙafarsa fara tas da ita a tsaftace. Haka ma shi ɗin kallo ɗaya za ka yi masa ka sa shi a cikin masu tsafta lamba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.